A cikin dajin Makarfi da ke jihar Kaduna, jami'an tsaron sirri na DSS suka kama mutumin da ake zargi da zama ɗaya daga cikin mutanen da suka yi garkuwa da mahaifiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Bayanai sun ce jami'an tsaron su afka cikin dajin a daidai lokacin da waɗanda ake zargi suke tsaka da kasafta kuɗin fansar da suka karɓa daga mutanen da suka yi garkuwa da su. Majiyoyin sirri daga jami'an tsaron na sirri da ke aiki a ofishinsu na Kano sun ce suna zargin mutumin da suka kama da hannu dumu-dumu a kitsa yadda aka sace mahaifiyar Rarara. Jaridar Daily Trust ta kuma rawaito cewa jami'an tsaron sun kuma hallaka wani da ake zargi da hannu a satar dattijuwar. Bugu da ƙari, wata majiya mai tushe ta shaida wa jaridar cewa an kwato kuɗin da suka kai naira miliyan 26,500 a hannun waɗanda ake zargi da ake tunanin na cikin kuɗin fansar da suka karɓa. Bayanan na sirri sun kuma nuna cewa rahotanni na ƙarƙashin ƙasa ne suka kai ga samun wannan nasara, inda jami'an DSS suka garzaya dajin na Makarfi kuma suka kai farmaki suka tarwatsa gungun wasu mutane biyar a lokacin da suke tsaka da rabon kuɗin da ake zargin na fansa ne. Majiyar mai tushe ta ce jami'an na DSS sun kama mutumin mai suna Hamisu da yanzu haka yake hannunsu bayan ya sha harbin bindiga, sannan sun kuma bindige wani mai suna Bature. Makonni kusan 3 da suka gabata dai ne waɗansu mahara suka sace mahaifiyar mawaƙi Dauda Rarara a ƙauyensu na Kahutu da ke ƙaramar hukumar Ɗanja a jihar Katsina. Daga bisani dai, dattijuwar Hajiya Hauwa'u Adamu ta kuɓuta bayan ta kwashe kwanaki 20 a hannun waɗanda suka yi garkuwa da ita. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.